Amira, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim.
A dakalin ƙofar gidan da ya zauna yana ta saƙa da warwara, don bai san ma abin da ya dace ya yi ba, a kan Zinatu da yake jin tsanarta a zuciyarsa. Wajen awa ɗaya yana zaune a ƙofar gidan ya yi zurfi a tunanin matsalolin da yake ciki, bayan na talaucewar da ya yi, ga lalurar Amra da bai san dalilin fitsarinta ba, ga Sultana da bai san ma inda take ba. Muryar Zinatu da ya ji ƙasa-ƙasa a ta gefensa ya katse masa tunanin da yake. Ko da ya juya wani irin wari ya ji ya buso daga jikinta da ya tilasta masa toshe hancinsa. Zinatu kuwa da idonta ya kaɗa ya yi jajir saboda kukan da ta sha da ta koma ɗaki, ta zaro ido tana kallon Habun da ya miƙe yana "Zinatu, wai warin me kike yi haka ne tun jiya?" "Wari kuma Alhaji?" Zinatu ta ce cikin faɗuwar gaba. Ta hau shinshinar jikinta ta ji ba wani warin da take yi, hasali ma ƙamshin turaren da ta fesa take yi. Yadda ta ga Habu ya ja da baya ya dage wajen toshe hancinsa da hannu, ya sa ta fashe da kuka tana, "Alhaji yanzu salon da ka ɓullo da shi kenan wajen wulaƙanta ni? Mai na maka haka da zafi da za ka rinƙa cewa ina wari? Idan kusa da kai ne ba ka so na zo ai gwara ka faɗa min, a kan me za ka rinƙa cewa ina wari? Mai ya sa ba wanda yake jin ina warin sai kai?" "Zinatu ki je ki binciki kanki wari kike yi tun jiya nake jin wannan warin na busowa a jikinki." Zinatu jikinta ta ƙara shinshinawa cikin tashin hankali amma ba ta ji warin da take ba. Ganin idan ta dage da surutai ba za ta samu fita zuwa wajen Nateten da take jin kamar ta yi tsuntsu ta ganta a wajensa ba, ya sa ta ce ina so na je asibiti a duba ni ba na jin daɗi. "Ba inda za ki je Zinatu, ni yanzu ban yarda da ke ba, ki koma ciki. Kuma ba zuwa za ki yi ki kwanta ba wajen Hanne za ki shiga ki taya ta aiki, don ita ba baiwarmu ba ce da za mu miƙe ƙafa ta yi ta dafa abinci tana ba mu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji yanzu Hanne zan je wa aiki, sai ka ce wata 'yar aiki. Kar ka manta fa kai yayan mijinta ne, yanzu saboda kawai muna zaune a gidansu sai na je na zama 'yar aikinta? To ai ita ba 'yar aikinmu ba ce ba. Haka kawai ba za mu zauna mu zuba ido ta rinƙa komai ba. Don haka umarni na baki yanzu ki tafi ɓangaren Hannan. Idan kin ga ba za ki iya ba to sai na je. Zinatu ido kawai ta zuba masa tana kallonsa, kamar ƙirjinta zai faɗo saboda tsananin baƙin ciki, kuma har lokacin hannunsa na bisa hancinsa. Juyawa ta yi ta koma ciki. Sai da ta je fat ɗinsu ta ɗauki wayar Amra ta sake gwada wayar Nateten, don ji take kamar zuciyarta za ta yi bindiga. Babban tashin hankalinta a yanzu rashin mallake Habu da ke taka ta yacce ransa ke so, har yana hana ta fita. Idan har ba ta mallake shi ba dole asirinta ya tonu, don ba ta ga ta inda zai taɓa yarda ya aura wa Ayuba Sultana ba, ta san kuma idan har hakan ta kasance dole Ayuba ya tona mata asiri. Kamar za ta yi tsalle ta shiga cikin wayar haka ta ji, a lokacin da ta ji wayar Nateten ya shiga. Ko da ya ɗaga da sauri ta fara magana tana, "Aikin da ka yi a kan mijina bai yi ba don abin wari ya sa ni, ya kasa kusantata, asirina yana dab da tonuwa Natete. Ka taimaka min don yau saura ƙiris Ayuba ya tona min asiri. Ina so na zo yanzu ma ya hana ni, yanzu abu kaɗan sai ya ce zai sake ni. Ka taimaka min Natete yanzu ya zan yi da wannan warin da nake, ya za a yi na samu ya kusance ni?" Natete tumbinsa ya rinƙa shafawa yana sakin murmushin mugunta. Tuna ganimar da ya kwasa a wajenta ya sa shi lashe leɓensa, don shi ya sa mata warin don ba ya so ma mijinta yanzu ya rinƙa kusantarta, ya fi so shi kaɗai ya rinƙa morarta. "Ai na faɗa miki yanzu mallake mijinki sai an yi gagarumin aiki. Yanzu abin da za ki yi ƙoƙari ki zo ki kwana za a mishi aiki mai bala'in zafi." "Ta ya zan zo na kwana bayan ba biyan buƙata?" "Ki zo a sace ni na tabbatar miki zan yi aiki a kansa a yau zai dawo tafin hannunki." Zinatu kuwa to kawai ta ce masa, ta kashe wayarta, don ko da tsakar dare ne sai ta je wajensa, ba yacce za ta zauna gobe Ayuba ya zo ya tona mata asiri. Daga haka ta fito ta nufi wajen fat ɗin su Hanne. Ko da ta isa a falo ta tarar da Hanne da wata Hajiya Suwaiba da ta so su yi ƙawance da ita amma fir ta ƙi. Matar masu kuɗi ne sosai. Ganinta da Hanne ya sa ta ji kamar zuciyarta za ta buga. Ɗauke kanta ta yi ta nufi ɗakin Gwaggon. Ga mamakinta sai ta ga Amira a zaune ta yi jajir da ita. Cikin shigar wani bubu sai walwali take yi. Tana gefen Gwaggo a zaune ba ta ma san lokacin da Amiran ta zo ba. Amra kuma tana takure a gefe kamar mabaraciya. Zinatu kamar ta saki ihu haka ta rinƙa ji. Ta kasa yarda wai Amiran da ta raina yau ita ce a sama ta zama abar kallo, Amra 'yarta kuma na daga ƙasa kamar 'yar aiki.
Waje ta samu ta zauna a gefe ta danne zuciyarta wajen gaida Gwaggo. Gwaggo ta amsa cikin sakin fuska don a yanzu dariya ma Zinatun ke bata, duk ta bi ta firgice. Amira kuwa ciki-ciki ta gaishe ta ta ɗauke kanta. Zinatu kuwa ta zabga mata harara ta yi kamar ba ta ji ta ba, sai tsinewa Amira take a zuciyarta, tana Allah ya sa ta yi hatsari a hanyarta ta komawa gida. Gwaggo hirarsu suka ci gaba da yi da Amira, Zinatu kuwa sai girgiza ƙafa take kamar za ta fashe don baƙin ciki. Shigowar Habu da Sule har da Hanne ya sa suka kalli ƙofar gaba ɗaya, don da 2 Gwaggo ta ce a kira su, don tana so ya zama suna ɗakin 'yan biyun za su shigo. Amira har ƙasa ta zube ta hau gaishe da Habun da ke washe baki da ganinta. Hira suka ci gaba da yi gaba ɗaya har su Amira za su bar ɗakin Gwaggo ta hana su. Ɗan jijjigar da Amra ta fara yi ya sa suka maida hankalinsu gaba ɗaya kanta. Fitsarin da ya hau gangarowa daga jikinta mai yawa da zarni ya sa su Sule sakin salati don ba su taɓa gani ba. Zinatu kuwa kanta ta yi ƙasa da shi, hawaye na cicciko mata a ido kamar yacce Amra hawaye ya wanke mata fuska. Habu kuwa salati kawai ya rinƙa yi ciki-ciki, don zuwa yanzu hankalinsa ya ƙara tashi, don abin Amra kamar gaba yake yi. Gwaggo ce ta yi ƙarfin halin tambayar Amra lafiya ta saki fitsari tana zaune. Amira zarnin kawai da ta shaƙa ya sa ta gane asirin da suka mata da ta ce a maida musu kayansu kan Amra ya koma ba Sultana da ita ce ta shafa mata abu a ciki ba. Amra kuka kawai take ta kasa magana, sai Habu ne ya ba wa Gwaggo labari cikin rawar murya ya ƙarashe da, ya rasa wane irin abu ke damun Amra, dole ya ƙara maida ita asibiti. Abba ba sai ka wahalar da kanka zuwa asibiti ba, asirin da aka min akan na rinƙa fitsarin kwance shi na sa aka min addu'a aka karya asirin, na ce a maida wa duk wanda ya min asirin fitsarin kwancen. Amra da sauri ta dira gaban Amira ta tsuguna a gabanta tana, wallahi ba ni na miki asirin fitsarin kwance ba, su Sultana ne suka miki, duk da ba na shiri da ke ba zan iya cutar da ke ba, don Allah ki sa wanda ya dawo da wannan asirin kaina ya karya shi, ko ya mayar kan waɗanda suka yi. Amra kanki ɗaya kuwa? Su wane Sultana ne suka mata asirin fitsarin kwance ya dawo kanki? Ko ke ma kin fara samun taɓin hankalin ne? Zinatu ta ce cikin dakiya, duk da ji take yi kamar ƙirjinta ya faɗo saboda tsananin tsoron tona mata asiri da Amra ke shirin yi. Amra kuwa bata ko kalli Zinatu ba ta ci gaba da ba wa Amira haƙuri. Su Hanne da maganar da Amiran ta yi ya yi matuƙar ɗaure musu kai, suka zuba mata ido suna kallon ta. Take Sule da Hanne suka gane inda maganar Amiran ya dosa. Gwaggo ce kawai da Habu ba su gane kan zancen ba, inda Habu da kansa ya gama ɗaurewa da maganar da Amra ta yi. Ya ce Amra ban gane maganar da kika yi ba, yanzu Amira ki fahimtar da ni, su waye suka miki asirin fitsarin kwancen? Gwaggo murmushi ta saki don ta fahimci komai daga fitar da ta ga Hanne da Sule suka yi daga ɗakin. Ta fara magana tana daɗina fa da sharri shi ɗan aike ne a rayuwa. Duk wanda ya ce tukunyar wani ba zai tafasa ba nashi ba zai taɓa tafasa ba. Amira tun tana yarinya ba irin sharri da ba a bi ta da shi ba, amma da yake ita ɗin kainuwa ce dashen Allah, ba wanda ya isa ya ga bayanta. Amira, da ba ki yi haka ba ai ko iya ni'imar da Allah ya yi miki ya ɗaukaka ki a kan maƙiyanki ya ci a ce kin yafe ba tare da kin maida sharrin da aka miki ba. Don haka idan kina da hali wanda ya karya asirin ki ce ya sake karya asirin kin ji 'yar albarka. Amira kanta ta gyaɗa, Amra kuwa ta hau mata godiya. Habu kuwa da ya fara ɗaukar haske daga maganar da Gwaggo ta yi, don Zinatu gumi kawai take tana wurga idanu, ya ce Amira waye ya yi miki asiri? Ka bar maganar nan Habu ko ka sani ai ba abin da za ka iya yi a kai. Yanzu ba ga Amira kana kallo garau take ba, ba abin da za a iya yi mata sai abin da Allah ya hukunta zai same ta. Allah ya kyauta ya shirya. Don Allah Gwaggo ki bar ta ta faɗa min, ta ya za a yi ta tafi haka a cikin duhu, gwara idan abin da zan iya ɗaukar mataki ne a kai na ɗauka. Murmushi Gwaggo ta yi tana kana da gajen haƙuri Habu, ba ni na ce a bar maganar ba, ka bar shin kawai. Habu na ƙoƙarin magana Aryan da Abyan suka shigo, bayansu kuma su Hanne ne, har da Sule da Yaya Ibrahim. Da tsananin kamannin yaran da suka gani da Habun ya sa suka kasa haƙuri, suka biyo su. Direba ne ya sauke su ya wuce, ba su ma san daga ina yaran suke ba. Da harshen Turanci suka gaishe su, suna tambaye su inda Gwaggo take. Gwaggo murmushi ta saki tana kallon Aryan da Abyan da suka yi shigarsu iri ɗaya, ba inda suka baro Habu. Ta miƙa musu hannu tana oyoyo 'yan biyuna, sannunku da zuwa. Wajen Gwaggon suka nufa, don sun gane ta Ta hoton da Shamsiyya ta nuna musu, ta kuma faɗa musu kakarsu ce. Zinatu kuwa tun da suka shigo ta daskare a kan kujera, ƙirjinta na bugu da ganin 'yan biyun da ta ga kamar Habun aka zuƙe. Kamar wacce ta samu taɓin hankali haka ta rinƙa juya kanta ta kalli Habu ta kalli yaran. Habu kuwa hannunsa ya dafa ƙirjinsa da shi, don tun da 'yan biyun suka shigo ya ji bugun ƙirjinsa ya sauya. Kallonsu kawai yake yana jin tsigar jikinsa na tashi. Da hannu biyu Gwaggo ta rungume su. Hanne da ta kasa haƙuri ta ce, "Gwaggo, yaran waye wannan masu bala'in kama da Yaya Habu?" "Jikokina ne Hanne," Gwaggo ta ce cikin tsananin farin ciki, ganin 'yan biyun da Zinatu ta so kashewa. "Jikokinki kuma Gwaggo? Ban gane jikokinki ba," Zinatu ta tsinci kanta da faɗa ba tare da ta shirya wa haka ba, don har miƙewa ta yi tsaye kanta na ɗaukar wani irin zafi, don ta kasa haɗa tunaninta waje ɗaya. Ganin 'yan biyun yau kusa da kusa da Habu a waje ɗaya ya sa ta ji hankalinta ya yi bala'in tashi, don sai take ganin kamar yaran Habu ne, take ta fara tunanin ko dai aure Habun ya yi a ɓoye ba ta sani ba. Habu kasa haƙuri ya yi ya riƙo hannun Aryan da Abyan ya tsugunna a gabansu ya ci gaba da kallon su. Sule da Yaya Ibrahim kuwa da har lokacin mamaki bai sake su da Gwaggo ta ce jikokinta ba ne su ma, suka haɗa baki wajen jefa wa Gwaggo tambayar, ta ya 'yan biyun suka zama jikokinta? Yaran waye? Murmushi Gwaggo ta sake saki ta kalli Zinatu da ta ƙura wa 'yan biyun da Habu ya riƙe gam, yana kallon su, ƙirjinta kamar ya faɗo ta ce, "Jikokina ne dai kamar yacce kuka ji na faɗa muku." "Gwaggo, don Allah ki bar wahalar da mu, ki faɗa mana yaran waye, don yaran nan kamanninsu ya yi yawa da Habu, tamkar Habun ne ya haife su." "To ai ba ku yi ƙarya ba, yaran Habun ne, shi ya sa na ce muku jikokina ne." "Yaran Habu kuma? Ta yaya suka zama yaran Habu? Dama Habu yana da wata matar ne bayan ni?" Zinatu ta ce cikin rawar baki tana tunanin ƙila Barista Aisha ce ma matar da Habun ya aura ba ta sani ba. Habu miƙewa ya zuba wa Gwaggo ido kamar yacce duk waɗanda suke ɗakin suka maida hankalinsu kan Gwaggon, suna jiran ƙarin bayani daga bakinta. Zinatu kuwa da bata ma san yacce aka yi ta isa gaban Habun da 'yan biyun ta fara magana tana, "Habu, yaran nan 'ya'yan waye? Don Gwaggo ta ce yaranka ne, aure ka yi a ɓoye ban sani ba? Ko ya aka yi yaran nan suka zama 'ya'yanka? Don a iya sanina yaran nan 'ya'yan Barista Aisha ne, maƙociyarmu. Aurenta ka yi ko zaman dadiro kuka yi ta haifo ma yaran nan? Ka min bayani yanzu, don na kasa gane maganar da Gwaggo take. Gwaggo, don Allah yaran waye wannan, kin bar mu a duhu. A iya saninmu tun da Shamsiyya ta rasu bai sake wani auren ba. Ta ya yaran nan suka zama yaran Habu?" Yaya Ibrahim ya ce cikin zaƙuwar son ya ji yaran waye, don duk kansu ya ƙulle sun kasa ganewa. Gwaggo murmushi ta saki da ta ga yacce jikin Zinatu ke rawa, ta so a ce a yau a yi ta ta ƙare, ta so a ce Shamsiyya a ce da 'yan biyun ta zo, amma ta dage ba yanzu za ta bayyana ba, ta kusa. Yadda ta ga duk sun matsu su ji daga bakinta ya sa ta ce, "Jikokin Maman Kamilu ne, wasa nake muku kawai. Gwaggo, yaran nan jinina ne, ba da wasa kike ba Gwaggo. Ta yaya yaran nan za su zama jikokin Maman Kamilu bayan ga kamannina da su Gwaggo? Ya nake ji a jikina kamar yaran Shamsiyya ne." "Wacce Shamsiyyar?" Zinatu ta zaro ido cikin azababben faɗuwar gabar da ya haɗe mata da murɗewar ciki. "Ta ya za su zama yaran Shamsiyya bayan Shamsiyya mutuwa ta yi da cikin jikinta?" Gwaggo ta ce cikin ɗan mamakin yacce Habu ke shirin ganowa yaran Shamsiyya ne, wanda idan har hakan ya kasance dole Zinatu za ta gane Shamsiyya na raye. "Gwaggo, yaran nan jinina ne, wani zubin sai na rinƙa ji a jikina Shamsiyya ba ta mutu ba, don ba wanda ya ga gawarta. Rashin ganin gawarta ya sa sai na rinƙa jin kamar ta tsira daga cikin gobarar nan Gwaggo. Yaran nan kamannina da su ya yi yawa. Ina buƙatar na yi bincike. Yaya Ibrahim, Sule, ku duba min yaran nan, har ɗan baƙin da ke gefen wuyana ga shi nan a wuyansu. Ko da Shamsiyya ba ta raye ƙila sai da ta haifi cikin jikinta ta rasu. Wai ta ya za ka ce yaran nan jinin Shamsiyya ne, bayan gidan nan ƙurmus ya ƙone, tana ciki? Wallahi Shamsiyya ta mutu ni na tabbata," Zinatu ta ce cikin tsananin tashin hankali. A yacce ta yi maganar a firgice cikin tashin hankali tana riƙe zaninta kamar dai za ta fara ƙaramin hauka ya sa Gwaggo sakin murmushi tana, "Kika ce kin tabbata ta mutu, ta ya kika tabbatar da ta mutu?" "Gwaggo, gidan fa ƙurmus ya ƙone ba wanda bai sani ba. Ta ya za a ce yaran nan yaran Shamsiyya ne? Kawai dai Habu so yake ya wayance ƙila aure ya yi a ɓoye ban sani ba, ko kuma ciki ya yi wa wannan Barista Aishan, don yaranta ne. Habu, ka fito ka faɗa mana gaskiya," Zinatu ta ce tana ƙara kallon 'yan biyun da ganinsu ke saka ta faɗuwar gaba, kamar ƙirjinta zai faɗo. Hanne kuwa da su Sule Gwaggo kawai suke ta yi wa magiya ta faɗa musu gaskiya, yaran waye.
Don su ma ba su yarda jikokin Maman Kamilun ba ne. Habu da ke riƙe da hannun Aryan da Abyan gam bai ko kalli Zinatu ba, ya nufi hanyar waje da 'yan biyun, yana "Ina buƙatar ganin Barista Aisha, ina so ta faɗa min inda ta samo 'yan biyun nan da nake ji a jikina jinina ne."
Ka ma riga da ka san jininka ne, asirinka ya tonu, ƙarya kawai kake yi, wayancewa za ka yi.
Ni za ka yi wa bariki ka ɗirka wa Barista Aisha ciki ta haifo ma 'yan biyu ka zo kana lanƙaya wa marigayiya Shamsiyya, wallahi sai na bi ka na je. Gwaggo kuwa duk kiran da take wa Habu bai ko juya ba sai da ya fita. Yana fita da 'yan biyun ya nufi wajen motar Amjad, ya buɗe bayan ya saka 'yan biyun ba tare da ya kalli Zinatun da bai ma san mai take cewa ba. Burinsa kawai ya gansu a gaban Barista Aisha. Yana fita daga gidan Zinatu ta fita da gudunta ta je ta hau napep kamar wata zararriya, tana hararo irin dukan da za ta yi wa Barista Aisha idan har zarginta ya tabbata. Gwaggo dafa kanta ta yi tana jin duk tambayoyin da su Sule ke ta jefa mata a kan 'yan biyun, sai magiya take a kan ta faɗa musu. Gwaggo kuwa ta ɗago ta ce wa Amira da Amra su fita su ba su waje. Sai da ta ga sun fita ta ɗaga ƙasan filonta ta ciro ƙaramar wayar da iya Shamsiyyar kawai suke waya da wayar, ta kira lambar Shamsiyyar. Tana ɗauka ta ce, "Habu yana hanya zuwa gidanki, Zinatu kuma ta biyo shi, don haka sai ki san shirin da za ki yi, ina ga yau ya kamata a yi ta ta ƙare." Daga haka Gwaggo ta kashe wayarta, ta ɗago ta kalli su Sule da suka ƙura mata ido suna kallon ta. Ta kalli Hanne da ta ga ta dafa zuciyarta, tana ƙoƙarin magana ta ji Hanne ta ce, "Gwaggo, Shamsiyya tana raye ko? Shamsiyya ce take zuwa wajenki ta saka wannan dogon hijabi da niƙaf ko?" "Tana raye Hanne, Shamsiyya tana raye, 'yan biyun nan yaranta ne, ita ta haife su." Hanne dafa ƙirjinta ta yi ta samu waje ta zauna saboda rawar da jikinta ya ɗauka, ba ta kawo zaton da take da hasashen da take gaskiya ba ne. Tun daga lokacin da mai niƙaf ɗin nan ta tsiri zuwa da Maman Kamilu, Shamsiyya ta hau faɗo mata. Don duk da ba ganin fuskar mai niƙaf ɗin take ba, in dai za ta ganta sai ta ji gabanta ya faɗi, har tsigar jikinta take ji yana tashi. Haka za ta yi ta kallonta tana jin da ma ta iya zuwa ta buɗe niƙaf ɗin fuskarta. Sai da Sule ya nuna mata ɓacin ransa sosai ta bar masa maganar Shamsiyyar da a yanzu take yawan mafarki da ita. Sai take jin kamar Shamsiyya ba mutuwa ta yi ba, sai take jin kamar Shamsiyya tana raye, duk da gidan ya ƙone ƙurmus ba su samu ganin gawarta ba. Haka kawai sai zuciyarta ya rinƙa raya mata Shamsiyya na rayen, inda kwana 2 kenan Shamsiyya ta tsaya mata a rai, har ba ta tashi tunaninta sai ta ga mai niƙaf ɗin da take ganin kamar Shamsiyyar ce. Daga lokacin da ta ɗan fara shan jinin jikinta, daga yacce ta ga Gwaggo na kulle ƙofar ɗakin idan mai niƙaf ɗin ta zo, da a yanzu ma ita kaɗai ke zuwa wajen Gwaggon. Ke, ke, ya isa. A'a. Ba ta zuwa da Maman Kamilu. Kwana 3 da suka wuce suka ci karo da ita a bakin ƙofa, inda a ranar ta ji muryar mai niƙaf ɗin da ya sa gabanta bala'in faɗuwa. Don haƙuri ta bata ta saka takalminta da sauri ta fice daga gidan. Har ta fice jikinta bai bar daina rawa ba, don idan har ba taɓin hankali ta samu ba, muryar Shamsiyya ta ji. Inda ta taka da saurinta ta bi bayanta, don sosai ta ji tana so ta ga fuskar mai niƙaf ɗin. Sai dai tana zuwa bakin gate ɗin ta ga har direba ya ja mota sun tafi. Jiki na rawa ta nufi wajen Gwaggo, inda tana shiga Gwaggo ta kashe wayar da take da sauri. Takan yi mamakin yacce Gwaggo ke son yin waya a ɓoye, da ta rasa da wa za ta yi waya haka. Tun daga ranar ta ji ta fara dasa zargin ko dai Shamsiyya ce mai niƙaf ɗin, sai ga shi Gwaggo ta tabbatar mata da Shamsiyya tana raye. 'Yan biyun da ba inda suka baro Habu yaransa. Yaya Ibrahim da Sule su ma kasa tsayawa suka yi sai da suka samu waje suka zauna. Gwaggo kuwa ta zuba wa Hanne ido da ita ma Hanne ita take kallo. Sam ba ta so ita ta fara sanar musu da Shamsiyya na raye ba, amma a yacce ta ga abubuwa na tafiya sanar da su Sule da Hanne gani take shi ne mafita, don ta san idan har ta ce kar su taɓa nuna wa kowa Shamsiyya na raye ba za su sanar da kowa ba. Babban burinta ita ma kullum bai wuce Shamsiyya ta bayyana kanta, asirin Zinatu ya tonu kowa ya huta ba. Ko da Shamsiyya ba ta bayyana kanta ba abubuwa duk sun riga da sun kwaɓe wa Zinatu, don asirinta ma ya riga da ya tonu, ko da iya Ayuba aka bar ta. Ku yi haƙuri da ban sanar muku da wuri ba, wasu dalilai ya sa na ɓoye muku, duk da ku ɗin ba waɗanda ya kamata na ɓoye mawa ba ne, amma Shamsiyya ta roƙe ni a kan ba ta so kowa ya san tana raye, don ni kaɗai na san tana raye. Gwaggo ta hau ba su labarin yacce Shamsiyya ta zo gidan, da kuma ɗan gajeren labarin yacce ta tsira daga gobarar, da kuma dalilin da ya sa ta ɓoye kanta. Tun da Gwaggo ta fara ba su labari, Hanne ke ta zabga kuka, Yaya Ibrahim kuwa sai salati yake. Sule kuwa bai wani yi mamaki da Gwaggo ta ce Zinatu ce ta haddasa gobarar ba, don ya san wace Zinatu, ko a lokacin sai da ya kawo zarginta, kawai ba shi da shaidar da zai zarge ta ne, shi ya sa bai taɓa nunawa yana zargin sa hannun Zinatu a gobarar da ya farun ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.